Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sanin mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin mu na daren Juma'a daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 zangon FM da kuma mita 170 kan decoder Star Time. Shirin daren Juma'a shiri ne da yake ƙara wayarwa da al'ummar musulmi kai dangane da yanayin rayuwa da kuma abubuwan da ya kamata musulmi ya ɗabi'antu da su domin neman dacewa da tsira a wurin ma'aiki, wanda mukan ɗauko maudu'i mu tattauna a cikin shirin na daren Juma'a. A gefe guda mukan gayyato malamai domin su yi fashin baƙi, su ƙara wayarwa da al'umma kai akan abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya, musamman a wannan zamani da muke ciki. Sunana Safiyanu Haruna Kutama da nake jan akalar shirin a kowane mako. A wannan makon muna tare da Imam Jamilu Ibn Abdulwahab Limanci, shugaban gidauniyar Darussalam da ke nan jihar Kano. Akar makallahu, barka da shigowa cikin shirin daren Juma'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, a wannan makon mun ɗauko batu da ya shafi riƙon amana. Me ake nufi da riƙon amana, kuma ya tarihin sa yake a addinin Musulunci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahada, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmil jaza. Yan uwa masu sauraron mu da ganin mu a wannan kafa mai albarka, wato Muhasa TV Radio, muna jaddada sallama a gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda dan uwa Malam Sufayanu ya yi tambaya dangane da me ake nufi da amana kuma meye tarihinta. Alhamdulillah, lallai wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci, musamman a haliyan a wannan hali da muke a yanzu. Kai ka ce ma yanzu ya kamata a ƙara jaddada ma mutane su san me ake nufi da amana, domin ƙwarai da gaske mutane suna yin sakaci. Da sun san meye haƙiƙanin amana, to wallahi ko aro mutum ya baka, to sai ka haɗa da kuka. Barantana har a baka amanan nauyin al'umma, iya amanan nauyin gidanka ma kawai ta ishe ka. Barantana a ce mutanen anguwa, barantana a ce mutanen gari, barantana a ce kai kake ɗauke da nauyin amanar mutanen ƙasa wanda adadin ko jiha Allah ne kawai ya san iya adadin su, sai dai kawai abin masu lissafi su kintata. To ya kamata a dawo cikin taitayi. Idan an ce amana, aka ce al'amanatu huwa hibzu mali ghairaka wa iktina'u anhu. Aka ce abinda ake nufi da kalma amana, minin nata shine hibzu amanata ko hibz malu ghairaka, ka kiyaye Amanar, yawwa, ma'anarta kenan.
Amanarta kenan.
Ka kiyaye amanar da aka baka, ka kiyaye ta, wal iktina'u anhu, kuma ka wadatu da barinta. Wannan shine idan an kalli tarihi, za ka ga cewa Annabi alaihi salatu wassalam, suna daga cikin sunayensa, shugaban halitta annabinmu, akwai Aminu. To ko ka san cewa a tarihi kafin zuwan Musulunci, kafin a bashi annabta, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, a jahiliya tun a wancan lokacin kafirai suka saka masa wannan sunan?
Al'amin.
Al'amin, amintacce, domin bai taɓa cin amana kowa ba tun kafin a bashi annabta. Da haka aka san shi. Duk wanda yake da wata amana ajiyayya, ko ta magana ko ta wata dukiya, idan ya bawa Annabi alaihi salatu wasalam, Annabi Muhammad, to hankalinsa kwanci, ba abinda ba garu ba zago.
Ba garabin zago.
To babu. Da haka daga cikin minin na amana sai aka ce wata hasinu amalika linnas, ka kyautata aikinka a wurin mutane. Duk abin da aka baka aka ce wannan amana ne, to baki ɗaya fa nauyi ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanata ila ahli. Allah haƙiƙa tabbas ya umarce ku da ku kiyaye amana, ku mayar da amana zuwa ga ma'abutanta. Ma'ana duk irin yadda za a kai a kawo, ka zama mai amana. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi nuna siffofin muminai na Allah in aljanna a cikin Suratul Muminin, sai yake cewa wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un. Sannan sai ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, ulaika humul warithuna allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allah ta'ala ya ce wallazina hum, idan kana so ka san suwaye muminai tun a duniya, to su ne wallazina hum Li amanatihim, idan ka ba su amana, wa ahadihim, da alƙawari, ra'una, suna kiyaye shi, suna riƙe shi, suna tabbatar da shi, suna kula da shi.
Masu riƙon amana da gaske.
Ai ra'una, suna sa masa kiwo. Sun fi kula da haƙƙin amanar wasu akan haƙƙinsu.
To amma malam, aƙalla yanzu amana za ta kai kaman kashi nawa, ya rabe rabanta yake?
Haka.
Wala Allah wani zai ce kawai idan na zo na ɗauki wannan biran na ce na baka amana ka ajiye min, kamar shi kaɗai ne amana.
Haka.
Akwai amana wacce take mabambanci a irin wannan?
Wato amana ba inda ba ta shiga ba, ta shiga cikin kowa da komai. Kowa amana ta shafe shi. Shugaba amana ce na al'ummarsa, idan ba zai iya ba ya aji. Malamin makaranta amana ce akan ɗalibansa, idan ba zai iya ba ya aji. Mata amana ce a wurin mijinta, ko miji amana ne a wurin matarsa, idan ba zai iya ba ya haƙura. Ɗan kasuwa amana ne ga waɗanda suke customers ɗinsa, masu yi masa ciniki, idan ba zai iya ba Da masu jire masa shago.
Da masu jire masa shago.
Domin fa ita amana, kamar yadda muka faɗa, ta shiga cikin komai da kowa, ta shiga cikin kowa. Shi yasa
Malam, a cikin fannin aiki irin wannan namu shi ma akwai amana ke?
Kwarai ma kuwa, idan ka ƙara minti 10 wurin zuwa aikinka da gangan, ka ci amana. Haka yake. Hatta magana, yanzu in ka ɗauka malam Bahaushe zai zo sai ya ce ma, "Malam, zan gaya maka wata magana, amana ce." Amana fa, ka san girman amanan nan fa? Allah ta'ala cikin Suratul Ahzab ya ce, Inna aradna al-amanata, inna aradna al-amanata ala samawati wal arda wal jibala fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ce, inna aradna al-amanata, mun bujuro da amanan mu, ila sama, zuwa ga sama, ila samawati, aka ce sama'u. Allah ya ce ga amana, ga amana ta Alqur'ani, ga amana ta wasama'u. Allah ya ce sama ga amana ta, wal ard, ƙasa ga amana ta, wal jibal, dutse ga amana ta.
Abin da yake tsake shi ne amana.
Wa ashfaqana minha, suka ce ba za su iya ba. Sama, ka kalli girman sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Idan ka ɗauki sama ta ɗaya ka saka ta cikin sama ta biyu, kamar ka ɗauki kwandala ne ka jefa a cikin jeji. Haka sama ta uku, haka sama ta bakwai. Amma ta ce amana ba zan iya ba. Ta ce ma Allah ba zan iya riƙe amana ba. Wal ard, ka kalli ƙasa, girman ƙasa. Ƙasa ta ce ba za ta iya ba. Wal jibal, Allah ya ce ma dutse ga amana ta. Dutse ya ce ina, fa ashfaqana minha, suka ce mu tsoro muke, ba za mu iya ba. Fa hamala hal insan, dan adam ya ce a bashi, shi ba a ma ce gata ba, ya ce Allah Kawo.
karɓa.
Me yasa? Innahu kana zaluman jahula, domin shi dan adam azzalimi ne, yana zalunta kansa, jahula kuma ya jahilci waye Allah, shi yasa ya karɓa. Shi yasa Allah ya faɗa a can wata sura yake cewa, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, da mun saukar da amanar mu ta Alqur'ani akan dutse, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, da kaga dutsen yana narkewa, yana zama gari, ba don komi ba, min khashyatillah, dan tsoron Allah. Amma dan adam da ya tattare baki ɗaya. Shi yasa mutum za ka yi mamaki, ya ci ya cinye. Yanzu kana shugaba, ana kashe ɗan adam, ɗan adam ƙwaya ɗaya da Allah ya ce da a rasa rai ƙwaya ɗaya na ɗan adam, ƙara duniyar ma ta tashi, ƙara ɗakin Ka'aba ya tashi daga aiki duk alfarmarsa. Amma mutum na ji yana gani kuma zai iya bacci hankalinsa kwance.
Subhanallah.
Tuntuni ba za ka aje ba.
Gaskiya.
Me maka zafi? Ka kalli ƙasashe.